Fa inna khayra zadi taqwa fattaquni ya ulil albab. Jama'a, wa tazawwadu, mu nemi guziri. Amma fa inna khayra zadi, mafi alkhairin guziri da za mu nema mu je lahira, at-taqwa, ita ce tsoron Allah. Amma Allah sai ce fattaquni ya ulul albab. Masu hankali, ku ji tsoro na Allah, ku sa makari tsakaninku da azaba na ranar tashi alkiyama. Tazawwadu, mu nemi guziri jama'a. Duk abin da kuke gani muke tarawa, ba abin da za mu je da shi. Gidaje, motoci, kaddarori, naira, saifa, cedi, dola, ba abin da za ka je da shi. To sai Allah ce nemi guziri, amma mafi alkhairin guzirin attaqwa, shine kai aikin Allah. Dukiya da muke tarawa, amwaluna li zawil mirasi najma'uha wa duruna li khirab ad-dahr nabniha. Kam min mada'in fil afaq kad buniyat amsa al-kharaba wa afna al-maut ahliha. Dukiya da muke tarawa, muna tarawa ne saboda masu gado. Wallahi, saboda masu gado. In ka shiga gidajen Yamai kaf, in aka kasa gidajen Yamai kashi 10, kashi 9 duka gidan gado ne. Kashi 10, kashi 8 duk gidan gado. Waɗanda suka gina gidan sun mutu. Muna tara arziki don masu gado, ba naka ba ne. To dangane da haka, ɗauki arzikin ka yi aikin alheri, ka taimaka ma addinin Musulunci kafin ka zo ka tarar da Allah. Wani gida ba ka zuwa da gida, wani mota ba ka zuwa da, ba abin da za ka je da shi nan ka wahala. Yana bani mamaki jama'a, ran da za mu zo duniya ba mu zo da komai ba. She muka zo kuma muna kokuwa kan komai, kuma she mu mutu kuma mu bar komai, mu je lahira kuma a tambaye mu komai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ran da ka zo duniya ba ka zo da komai ba, tsirara, sai kuma ka zo kana kokuwa kan komai. Naka ne, kana kokuwan gida, kana arziki, kana kokuwa, kana ta yi, kuma ba ka zo da komai ba. Amma abin ban mamaki, ran da za ka kuma ba za ka je da komai ba, kuma ka zo gobe kiyama kuma a tambaye ka komai. Wa tazawwadu fa inna khayra zadi at-taqwa fattaquni ya ulil albab. Masu hankali jama'a, mu ji tsoron Allah, mu nemi guziri na aikin alheri. Wallahi jama'a, ba abin da ya saura fa, lokaci ya tafi, shekaru ya ƙare, rayuwarmu na ƙarewa, ba abin da ya sauran mana. Duk wani aikin alheri na duniya bai wuce wannan aiki da ake ba. Ba wani aikin da ya wuce wannan aiki, ba wani aiki da ya wuce wannan aiki, aikin Allah. Don Allah ku gwada mini wani aikin Allah da muke yi in ban da wannan. Sallah sai kaga dama kake zuwa masallaci, kaga dama kai sallah. Zakka sai kaga dama. Amma wannan shine aikin da malamai suka tsaya suka dukufa suna kiran bayin Allah, kuma bayin Allah na saurara. Wallahi ba wani aiki na jin daɗi da walwala wallahi da ya kai wannan aiki. Wa tazawwadu, mu nemi guziri, fa inna khayra zadin at-taqwa fattaquni ya ulul albab. Allah sa muna daga cikin su. Ala rama Suratul Zumar, ba da aya 8. Amman huwa qanitun ana al-layl.
أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ إنما يتذكر أولو الألباب.
Ba ku kabbara wani. Ai ba na hana ku kabbara ba ne. Akwai inda ya kamata ku yi, akwai inda bai kamata ku yi ba. Inda bai kamata ku yi kabbara ba shine da na gyara hula ka ce ku ce Allahu akbar. Wannan duk bai dace. Amman huwa qanitun Ana al-layl, shin wannan da ke samun tawadu'u, dare ya kai ƙarfe 1, ƙarfe 2 sai ya tashi, yana da tawazu, ya samu natsuwa, ya tsarkake zuciyarsa. Ana al-layl sajidan wa qa'ima, yana sujjada, yana ruku'i, yana kai ƙara ga Allah ba domin komai ba, yahzaru al-akhirah, yana tsoro ranar haduwarsa da Allah.
يا صوت هذا يمشي صوت.
Tashi cikin daren ba komai ba ne fa, yahzaru al-akhirah, yana tsoron ranar da zai tsaya gaban Allah, wa yarju rahmat rabbi, at the same time yana neman kuma rahaman Allah. Yana tsoron haɗuwa da Allah, yana kuma neman rahaman Allah. In jama'a muna tsoron haɗuwar mu da Allah, eh? Muna tsoron. فأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. من خاف مقام ربه, wanda ya ji tsoro da ya tsaya gaban Allah, ka tsaya ko ba za ka tsaya ba? Duk tsiyan da kai ya mai, ka tsaya gaban Allah wo. Duk abin da kaga kana takama kana yi, ana bari ban bari, wanda bari ban bari, ka tsaya gaban Allah. Wa nahan nafsa anil hawa, she ka hana kanka son zuciya. Wallahi fa innal jannata hiya al ma'wa, aljanna shine makomanka. Allah ka ba mu aljanna. Wa nahan nafsa anil hawa, ka hana kanka son zuciya. Jama'a, duk abin da kaga muna yi a yau, wallahi wallahi yawanci son zuciya ne. Zuciya ya ƙare, muna yi ne na son zuciyar mu ya ƙare. Allah ka raba mu da son zuciya. Sai na tuna da wani malami, malami ne mai rubuta littafi. Ranar yana zo yana cikin rubuta littafi, sai ya ji zuciyarsa, zuciyar na ce mai, "Allah rama, na ci nama." Zuciyar ke gaya mai za ta ci nama. Malam sai ya mamaki, wani irin nama kuma? Malam ya ci gaba da rubutu, zuciya na ce mai, "Na ce miki na ci nama." Ka san idan zuciya na son abu, idan ba ka yi ƙoƙarin bayarwa ba, sai ka ga ta sa ka cikin wani hallaka. Wa ma ubarri'u nafsi inna nafsa la'amaratu bisu. Zuciya na ta kawo mai, ya ci nama, ya ci nama. She malam ya rufe littafinsa, sai ya taso ya shigo gari, ya zo ya tarar da mai sayar da nama, sai ce, "A yanka min nama." Da an ka yanka nama, an ka zuba yaji, sai malam ya ga zuciyar na murna. Kenan me za ta ci? Nama ko? Eh, tana murna an za a ba ta nama ta ci. Da malam ya naɗa nama, sai bi hanya za shi. Daga hanya sai ya tarar da wani bawan Allah na zuwa da sauri. Sai ce, "Akar maka Allahu lafiya, ina zuwa?" Sai ce, "Wallahi nama dan sa." Sai ce, "A kaka damu." Sai malam ya ɗauki wannan naman sai ya ba wannan bawan Allah. Ya ce, "Ga nama na baka." "Na gode, na gode, na gode." Sai malam ya ga zuciyar ta yi hushi. Sai da suka shiga lungu ba kowa, sai ya ce mu zuciyarsa, "Ba nama kika ce za ki ci ba? To na je na sayi nama, kuma na ɗauki naman na ba wani, kuma na hana ki. In akwai abin da za ki ki kuma in gani." Sai zuciya ta haƙura. Ko? To a misali da ta ce zan ci nama, sai ya ba ta naman ko? Zuwa sai ya ce sauran solani. Sai kuma a ɗauko solani kuma a ƙara mai, in ya ƙara sai ce sauran dagu, a ɗauko dagu a ƙara mai, ya ƙara ci kenan ko? To amma sai ya hana zuciyar. Amma man khafa maqama rabbihi wa naha an-nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Kana shi. Amman huwa qanitun ana al-layli sajidan wa qa'ima yahzaru al-akhirah wa yarju rahmata rabbih. Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun innama yatazakkaru ulul albab. Wanda ya tashi cikin dare yana nafila, yana karanta Alkur'ani, yana tunawa da laifinsa jiya da shekaran jiya. Duk jama'ar da muke na Ahlus Sunna wal Jama'a, mu mai da hannun agogo baya a nan ƙasar mu Nijar, mu dubi halaye shekaru 30, shekaru 40 da ya wuce, mu dubi halayen mu wannan lokacin, sa'annan mu dawo mu dubi halayen mu na yau.
Sai mu ga akwai canji. Mun yi barna, mun rataye laya, mun yi bori, mun yi rawan kwarya, balle mu yan Zarmaganda, mun amala, muna da dungo, muna da yadayi, muna da harai kwai, muna da cire, muna da bambara motsi, duka muna da shi. Amma sai ka zauna kana tunawa da wannan barnan da kai, yarju rahmata rabbi, yanzu kana neman Allah ya ji tausayinka. Jama'a, wanda ya san wannan da wanda ya bai sani ba sun zamo daidai? Innama yatazakkar ulul albab. Nafila cikin dare, tashi cikin dare, shi zai bari mu samu kusanci da Allah. Bari mu kafa aya daga nan, ba ni Suratul Furqan aya 63: wa ibadur rahman allazina
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما.
Na'am.
والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما.
Na'am.
والذين يقولون ربنا هب لنا، والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم.
Na'am.
إن عذابها كان غراما. إنها ساءت مستقرا ومقاما.
Ibadur Rahman, Allah ka sa mu cikin su. Kai, Ibadur Rahman, kai jama'a, wallahi wannan karatu akwai nauyi. Ibadur Rahman, har kaga Allah da kansa ya zaɓe ku, ya sa muku suna Ibadur Rahman, kai, ba ƙaramin aiki ba kenan. Tunda akwai Ibadur Rahman, har Allah ce Ibadur Rahman, kenan akwai bayin mata, akwai bayin giya, akwai bayin zina, akwai bayin darga, akwai bayin cin amana. Duka sai Allah ce a'a, ba da ku nike ba, ni ina magana da bayina Ibadur Rahman. Allah ka sa muna cikin su. Kai abokina, Ibadur Rahman, kai shiga cikin su. Ba da aya da menene sifar su na ɗaya? Ibadur Rahman ne yamshuna ala al
يا الذين يمشون على الأرض هونا.
To kaji sifar su ɗaya kenan, ɗaya kana ciki. Ibadur Rahman yamshuna ala al-ardi hawla, suna tafiya kan doron ƙasa da zattaku da ladabi. Za ka same shi akwai ilimi, amma ka same shi mutawadi. Za ka same shi akwai arziki, amma ka same shi mutawadi. Za ka same shi akwai matsayi, amma ka same shi mutawadi. Ya ɗauki duniya ya jefa a bayansa, duk da irin abin da Allah ya bashi, ga arziki, ga mulki, ga matsayi, ga karatu, amma in yana tafiya mutawadi. Kana ganin ka shiga cikin mai mutane? Yamshuna ala al-ardi hawla, suna tafiya kan doron ƙasa da zattaku da ladabi, ba su daga kai, ba su raina mutane, ba su ganin kansu, ba su ganin su ne wani. A'a, yamshuna ala al-ardi hawla, yana tafiya da ladabi, da ya ganku, assalamu alaikum, aran go baani, baani samay, madalla, sai ce irkoy beeri. Guna bora din nga no gonda arzaka, hay, alfaga beeri no fa, nga no gonda da ya ci ne, yana son ya shiga cikin wa'annan bayi. Don shiga cikin wannan bayi sai ka shirya. La tamshi fawqa al-ardi illa tawadi'a. Fakam tahtaha qaumun hum minka arfu idza kunta fi irdin wa irdin wa mana'a, faqad mata qaumun hum minka arfu. Bar tafiya da nuna faɗin rai cikin Yamai, kai ba kowa kake ba. Idan kana da arziki, masu arziki sun mutu sun barka. Idan kana da mulki, nan Nijar an yi masu mulki sun mutu sun bar mulkin. Idan kana da arziki, masu arziki nan Nijar sun tafi sun bar arzikinsu. Kai, in kana da ƙarfi, masu ƙarfi sun tafi. Kai, in ma ka iya tsiya, matsiyata sun je sun barka. Duk abin da mutum kake takama, in ka je Yantala, Ka ga wanda nashi ya fi naka, amma ya tafi. Yasa ma da ce bar tafiya kan doron ƙasa, mutane nawa ke cikin ƙasan sun fi ka tsoron Allah sun tafi. Yasa idan kana tafiya kan doron ƙasa kenan kamar naman waɗansu kake takawa. To kai hankali, kai ma zuwa anjima ka shiga ƙarƙashin ƙasa, kai ma za a taka naka. Sai sa menene wajibi? Mai da kanka ba kowa kake ba. Yamshuna alal ardi haunan. Menene gaba?
وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما.
Ka ji wani magana, wa idza hatabahum aljahiluna qalu salama. Kana tafiya sai wani game da kai yayi maka mummunan kalma, a'a, kai kai mai kyakkyawan kalma. Abinda aka sani da Ahlus sunna wal jama'a kenan. Idan wani ya maka mugun kalma, kai rama mai da kyakkyawan kalma. In kana tafa wani gangare to izala ize, sai ka ce Allahu akbar, ko ka kara gaba. Kuna fata kuna fahimta na. Izala ize ka ce ya lillahi ai wa mace izala awa izala babu no bumbo. Wa idza hatabahum aljahilun qalu salama. Duba, babu abin da wawa ke so a rayuwa ya zagi mai mutunci, mai mutunci ya rama. Kamar yaya na Ashai Hassan Hussein, Allah kiyaye min kai, yaya na ne. Ni ina son wani abu, a duk lokacin da wani ya shiga cikin social media, irin ababen da ke gudana da sai ya faɗi wani magana game da kai, wala in karama raina zai bata. Eh, wala in karama na damu. Wa ma shay'un ahabbu min as-safihi idza sabba al-karim min al-jawab. Mutarikatu as-safihi bila jawab ashadda ala as-safihi min as-sibab. Sa'alzumu nafsi safahan min kulli muzlibin wa in lada alayya jara'imu. Malam ya ce ba abin da wawa ke so ya zagi mai daraja, mai daraja ya rama. Nisin da lakal, ni mo nisin da lakal, aha, ya yi daidai. Kuna fahimtar karatu na? Kuma nisin da lakal, ni mo nisin da lakal. Wallahi an girka, ai mo ai girkar. To lokacin kai wawan za a gani wo. Sa ce da shi da wake, shi da Malam Hassan Hussein. Malam Hassan Hussein, bonbon gano ko te wai inga na wai sabo. To amma bari ka muku guntun misali. Yanzu kai ne kake wanka ko irin kara na waje, akwai kara haka dai na waje, sai ka shiga kana wanka, ka fidda kayanka, sai ka rataya, kana cikin wanka ka saba sabulu, sai mahaukaci ya zo da gudu. Kuma kayan duka kenan, sai mahaukaci ya kwashe kayan, sai ya ruga da gudu. Sai ya ruga ce, "Ba, ba, ba, mahaukaci ya kwashe kayanka." Sai kai ma ka fito kana, "Hey, ba ni kayana ba." Kuna fahimtar karatu ai? Sai ka fito kana bin mahaukaci, "Eh, ai, dole ban kayan." So wani da baramai lokaci farko. Kuna fahimta? Wa idza hatabahumul jahiluna qalu salama. Wallazina me?
والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما.
Wallazina yabituna li rabbihim sujadan wa qiyama. Idan dare yayi su da Allah ke kwana. A lokacin kai da matanka ke kwance, amma shi da su da Allah, yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama, sun kama nafila, su karanta Alqur'ani. Jama'a, nafila cikin dare yana ɗaya daga cikin abin da zai bari bawa ka samu kusanci da Allah. Duba, idan suka yi nafila suka ƙare, sai su daga hannu, "Rabbana sirif anna azaba jahannam, inna azabaha kana garama, innaha sa'at mustaqarran wa muqama." Suna sallah, suna kuka cikin dare, suna gaya wa Allah, "Allah, ka raba mu da azaban jahannama, inna azabaha kana garama," domin azaban jahannama azaba ce ta tara. Allah, ka raba mu da azaban jahannama. Inna ajafunaka an tazuka manama, wa zari dumu'u ala al-hudud sajana, wa alam bi annaka mayyitun wa muhasabu. Ya man ala sukhut al-jalil aqama. قوم أهلته في حبه فرضى به وحتسهم خداما. قوم إذا جن الظلام عليهم باتوا هنالك سجدا وقياما. Imna ajafunaka an tazuka manama. Dan Allah, haɗa idanunka kwana, mu haɗa idanunmu kwana.
Ban ce ka kai kwana ba, amma hana shi kwana. Jama'a, muna da kwana yana jiran mu cikin kabari. Aba Darda ya ce: akhir nawmaka ila al-qabr wa akhir farhataka inda al-mizan. Rage kwana, akwai kwana cikin kabari. Allahu akbar. Da ka riga ka shiga ramin da ya ƙare, nan za ka yi kwana ka tafi. Sa'annan mu dakatar da murna. Wa akhir farhataka inda mizan. Kana neman murna, bal ranar da za a ɗora kayanka na sikelin Allah, kayanka na alheri ya rinjayi miyagun ayyuka, akwai murnar da kai wannan rana? Imla ajfunaka an tazuka manama wa zari dumu'u ala al-hudud sajana. Mu rinka kuka, mu tuna da laifinmu. Wa alam bi annaka mayyitun wa muhasabu. Kowa da ke zaune a wannan makaranta a yau, ka tabbatar ka mutu kuma an maka hisabi. Kowa ya sani, mun mutu za a yi mana hisabi. Wallahi, komin kankanta abin da kai, akwai hisabi na jiran gaban Allah. Aikin alheri, aikin lada, aikin da kai na taimaka ma addini, an maka hisabi saboda kiyama. Wa nada'u al-mawazin al-qist li yawm al-qiyamah fala tuzlamu an-nafsu shay'a wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibina. Komin kankantar laifi, komin kankantar aikin alkhairi, Allah ce maka ataina biha, na zo maka da shi. Kuma sai Allah ce wa kafa bina hasibin, ni Allah na isa yi maka hisabi. Wa zari dumu ala al-hudud sajana wa alam bi annaka mayyit wa muhasabu. Ya man ala suhut al-jalil aqam. Samarin ya mai tashi cikin dare kana yawo kabina ahli sunna, muna kiranka, zo da mu da kai mu gudu tare mu tsira tare. Samari, ba wai ana kinka ba ne. Samari, ragamar addini na hannunka. Samari, zo ka kama addini, ka yi ma musulunci aiki, ka samu daraja duniya da ranar tashin alkiyama. Qaumun ahdasu bihi farada bihim wa hatasuhum huddama. Akwai waɗansu mutane sun yarda da Allah, sai Allah ya sa musu suna huddama, wai suna ma Allah hidima. Allah ka sa mu da cikin masu wannan hidima. Suna ma Allah hidima, huddama, Allah suke ma ibada, Allah suke ma aiki, Allah suke neman ma Allah komai, suna ma Allah hidima cikin komai. Kaga wannan zama da muke zaune a nan, wallahi muna ma Allah hidima ne, don bautan Allah ne kuma aikin Allah ne. Qaumun idza janna zalamu alaihim, mutane ne idan dare ya musu kamu hunalika sujjadan wa qiyama. Da dare ya shi kenan sun tashi, an bar kwana ana nafila. Me yasa? Ana neman aljanna, ana neman lahira, ana son gobe kiyama a dace. Zunubin mu na da yawa jama'a, laifin mu na da yawa. Wallahi mu yi aikin Allah da yawa saboda mu samu tsira gobe kiyama da yawa. Wa akhir da'awana alhamdulillahi rabbil alamin.